Assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku. To, babu shakka a shirin da ya gabata inda muka tattauna da Malama Binta Khalid Adam daga Adamawa, wato Yola, ya jawo hankalin mazaje ƙwarai da gaske dangane da irin bayanan da ta yi, musamman ma inda ta yi bayani akan mata su ƙoƙari su dage, su cije, su daure, su matse, su shiga cikin wannan harka na Pi, zai taimaka musu nan gaba. To, a kazalika ni kana akwai tambayoyi da al'umma suka rubuto mun tukun, sai na ga tambayan malama ya dace da ke ma abubuwan da aka rubuto miki. To, maimakon yin amsa a nan, bari mu tafi gare ki kawai kai tsaye daga can ainihin Adamawa, wato Yola, ki ainihin amsa tambayoyin nan, tunda an ce ciwon ya mace ta ya mace ce. Saboda haka malama, da za ki ainihin karanto tambayoyin sannan kuma ki amsa ma masu kallo, insha Allahu Rabbi, gare ki.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haji Sali, gaskiya yadda kake bayanin cewa tunda muka yi wancan program a baya akan abin da ya shafi Pi Network, kai ta samun kiraye-kiraye tare da saƙon text message. To gaskiya gare ni nima hakan abin ya wanzu, kasancewar kamar nan ɓangaren Adamawa, kusan mutane da yawa suna da hanyoyin riskata, tunda I'm always on media. To gaskiya na samu saƙon text message akan wannan masu yawa. Sai dai na zaɓi tambayoyi kamar yadda waɗansu mazaje suka turo min tambayoyi, sai nake ganin akwai buƙatar mu yi dubi da wannan tambayoyin kuma mu yi fashin baƙi. Saboda mazaje irin su waɗanda irin wannan ƙaiƙayi zai faɗa zuciyarsu. Dole ne da abin da ya shafi iyali, lallai miji na ƙwarai ya zama yana da cikakkiyar gamsuwa, ya samu nutsuwar zuci dangane da abin da ke gudanuwa a cikin iyalansa. Mun yi magana, na yi bayani akan alkhairai da nake hangowa cewa idan mata 'yan uwana musamman nan arewacin Najeriya sun shiga cikin wannan harka, kasancewar ba suna neman wani jari ba ne domin su shige shi, kuma al'amari ne na haƙuri da juriya da kuma dogaro da Allah insha Allah. To wa'innan tambayoyi guda uku sun taɓa zuciyata, akwai buƙatar a yi bayani a kansu. Tambaya ta farko, ba lallai ne in kira sunan wanda ya rubuta tambayar ba, kuma ba zan ambaci lambar wayarsa ba. Amma ga abin da ya rubuta cewa ya yi, shin kina ganin mata idan suka samu wannan harka kuma suka samu ƙarfin arziki ko kuma rufin asiri ko kuma dalilin samun biyan buƙatar kansu, yaya dangantakarsu zai kasance da mazajensu? Gaske ne, abin tambaya ne wannan, kuma wallahi daɗi na ji da wannan tambayan ya zo gare ni. Alhamdulillah, abin da nake kallata dangane da wannan malam da kuma wanda zai yi tambaya irin ka shine, duk lokacin da ya zama mace ta samu wani abu na rufin asiri wanda zai taimaka mata, to alhamdulillah yakan rage matsalolin cikin gida da yawa. Kallo na farko da nake wa al'amarin shine zai taimaka wa matayenmu rage tabarruji. Ya ku mazaje, na san akwai wannan damuwa a zuciyarku, mu ma mata muna tattare da wannan matsalar. Haƙiƙa fitan mataye a waje, fantsamuwarsu a kan tituna, yawaitarsu cikin kasuwanni da tashoshi abin ɗaga hankali ne, abin a duba ne, abin a yi masa kallo ne na tsaf. Idan muka yi dubi da ayoyin Alkur'ani, Allah Subhanahu wa ta'ala da yake cewa manzon Allah ya kira matansa da 'ya'yansa da matan mu'minai.
Su tsare kawunansu, su tsare adansu wa wa'inda suka zama muharramansu kaɗai. Yudinina bi zinatihinna, abu na farko kenan. Wata aya can gaba ta ce wala tabarrajna tabarrajil jahiliyyatul ula. Kada su kasance masu tabarruji, ma'ana fita sakaka tamkar tumaki wa'inda ba su da mai musu kiwo. Yau, Alai Sale, idan ka dubi kasuwanninmu, ko ma ka yi wa kasuwan kallo na ƙurilla, sai ka duba population da ke cin kasuwar, cikin maza da mata su waye suka fi yawa? Wallahi an kai matakin a wannan zamani, idan aka ce mata ba za su fito su ci kasuwa ba, waɗansu shagunan rufe shagonsu za su yi. Saboda haka wa'innan ɗabi'a da kuma sabon yanayi na rayuwa ya kawo mata tabarruji mai yawa. To fahimta ta da kuma nitsuwa da na samu a zuciyata shine idan mata suka karɓi wannan harka ta Pi Network, to zai rage musu tabarruji. Wani zai ce min ta wace hanya? Alhamdulillah. Kamar yadda muka yi bayani, shi Pi Network wata harka ce da aka ɗora shi ko kuma aka gina shi ko aka assasa shi akan abin da ya shafi saye da sayarwa, cinikayya a yanar gizo. Sannan tsarin cinikayyar nan, duk abin da ka saya, da ikon Allah akwai home delivery. Akwai za a kawo har ƙofar gidanka, a ƙwanƙwasa ko a yi sallama ko a bugo wayar da ka yi amfani da ita domin mai kaya ya fita ya karɓi kayansa. Kenan idan aka ɗora dukkan ababen buƙata cikin wannan harka, saye da sayarwa ya zama daga cikin gida za ka saya a kawo maka. To muna da yaƙinin zai rage tabarruji. Wallahi mata sun fantsamu akan titi sun yi yawa, wanda fantsamuwarsu shi ya kawo lalacewan al'amura masu yawa kuma. Amma menene, an samu kai a cikin ƙangi, an kai yanayin da mace sai ta fita, namiji sai ya fita tukunna a sama wa iyali abin gudanar da rayuwa. To ashe ko idan mace ta samu wannan a cikin gida, ya zama tana iya samun abin da za ta rufa kanta asiri a cikin gidan, sannan duk abin da take so ta saya ko ta mallaka daga cikin gida dai za ta saye shi, sai dai a zo a miƙa. To ai ina ganin alhamdulillah an samu a raguwan kaso 30 ko 40. Idan dai ban so kaina ba, sai in ce watakila 55% kan fantsamuwa da mata za su rinƙa yi a kan titi. Wannan shine abin da mu muka hango. Abu na biyu, aurarraki da yawa sun mutu a dalilin ba ni kuɗin anko. Ƙawata ta haihu sai na yi mata hidima. Auren ƙanwata ana buƙatan zan yi kaza, baka bani na yi ba. Zan yi kaza, suna, biki da yawa. Unnecessary dalili. Lallai zumunci Allah ya ƙarfafa. Hasali ma yana fushi da mai yanke shi. Amma ba zumunci yana nufin sai ka samu abin da za ka ba wa mutum shine zumunci ba. Koma bayan irin fahimtar da mata suka yi wa zumunci a wannan zamani. Idan wata za ta yi aure ko aka yi haihuwa, to gasa ake me wance ta kawo wance. To lokacin da namiji yake ƙoƙarin tsare mutuncin gidansa, abin da Allah ya hore mishi shi yake ƙoƙarin sauke nauyi na wajibi a kansa. Menene nauyi na wajibi? Shine ciyarwa, kula da lafiya, suturtawa da ma dai abin da ya sawwaƙa. To sai kaga ta ɗebo nauyin wata ta daban, ta ɗora masa, ta ce sai ya yi, idan ko bai yi ba sai ga an samu tasgaro cikin rayuwar aure. Kaga kenan Alai Sale, har matuƙar mata za su samu abin da za su yi kamar misalin haka. Kaga a cikin gida sun samu abin da za su yi, cikin gida sun samu hanyar sayan abin da ma za su bada a bikin. Kaga ai ya rage matsaloli da yawa. Sannan idan mace tana da shi, ya takan taimaka wa iyali domin duk abin da take so ta gan shi a gurin ɗanta, sutura ce, takalmi ne, ko ma dai menene, in dai tana da sha'awar ta ga ɗanta da shi, to yanzu ba za ku yi faɗa akan wannan abun ba, kawai dai sai dai ka ganta da shi, ta sayo ta kuma sa wa ɗanta.
Maimakon a lokacin da take buƙatan kai wa ɗanta irin wannan abun, sannan kai kuma hali bai yi kai mata ba, sai ya janyo fitina da tashin hankali. To ina ganin wanda yake tambaya cewa wace irin gudumawa ko kuma idan mata sun shiga wannan harka ta ina za su taimaka wa mazajensu, ni ina ganin hanyar da za su taimaka wa mazajensu kenan domin auren ya inganta, a samu cikakkiyar zaman lafiya, a samu nutsuwa. Lallai saboda yanayi na babu, saboda yanayi na matsatsi na rayuwa, wallahi da yawa mazaje ba sa samun nutsuwa da iyalansu. Ko da Allah ya ce inna khalaqna min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, to as-sakina din yanzu baya yiwuwa saboda halin kunci na rayuwa. Sannan mata sun zama ba su da haƙuri, ba su da juriya cikin yanayi. Ai ta wa'azi kunne baya ji. Tunda ba za su ji ƙala Allahu ƙala Rasulu ba, to ga Pi ya zo, sai su same shi su mallake shi, su sai abin da suke so. Kaga yanzu ba su da dalili na ba a yi min ba ko ban yi ba. Sai kuma a koma a zauna lafiya, a yi wa Allah cikakkiyar bauta, a ji tsoron Allah cikin mu'amala zama da miji. Sai tambaya ta biyu da wani bawan Allah yake cewa ta ina mazaje za su amfana da wannan harka idan mata sun tsunduma cikinsa. Kamar misalin amsar da na bayar a baya ne. Wallahi mazaje za su amfana. Abin da yasa na ce mazaje za su amfana, yanzu mun kai yanayin da matan da suka yi shura ko suka yi nisa ko kuma suka samu exposure, abin da ake kira exposure, ma'ana an yi karatu, an sha an ƙoshi, an samu yadda ake so a harkar gwamnati, an ɗan samu abin hannu. To yanzu kan me ake nema? Mijin ne kaɗai. Mijin ne yanzu babu shi. To sai ka ga irin wa'innan mata suna da gidajensu, za ga sun nemi wani mai ƙaramin ƙarfi, sun ce mishi malam in dai har ka ji na maka, ka zo ne zan yi komai, mu yi aure, buri na ya zama ina da miji. To idan wacce take waje ta yi irin wannan tunani don ta samu ta shigo daga ciki malam, to me kake tsammanin wacce take daga ciki kuma ta ɗan samu abin rufin asiri? Ai kaga sai dai ta riƙe mijinta gamgam. Domin ta san idan ya kuɓuce, la hawla wala quwwata illa billah, za a yi doguwar zama na zawarci, damuwa da tashin hankali. Da ita take dafawa ta ba da, yanzu sai an dafa a bata. Da gidanta ne ita take making decision, yanzu sai an yi making mata. Ga sunan dai naƙasu kala-kala. Saboda haka insha Allahu a tunaninmu da fahimtar mu, har matuƙar matar da za ta mallaki wannan mai tsoron Allah ce. Abin da nake so mutane su gane kenan. Har matuƙar mai tsoron Allah ce, to da ikon Allah zai sama mata maslahan zaman gidanta cikin sauƙi da samun nutsuwa, sannan da samun daidaito a tsakanin iyali. Sai tambaya ta uku, kamar yadda na ce guda uku na ɗauka. Wannan bawan Allah ya ce ta yaya zai taimaka wa mata gurin gyara ɗabi'unsu? Alhamdulillah, kamar maganar da muka yi ne a farko. Duk da cewa ɗabi'a wata aba ce wacce dama ginuwa yake yi tun a farkon fari. Idan mutum yana da kyakkyawan ɗabi'a, idan ya samu wata hanya ta gyara ɗabi'a, ci gaba zai yi. Amma akwai waɗanda idan kuma munanan ɗabi'a ke gare su, wataƙila in suka samu wani yanayi cikin ikon Allah su yi ƙoƙarin samun canji. Akwai wasu kuma waɗanda dama can alhamdulillah suna na bainahu bainahu ne, ga naƙasu na rayuwa, ga rashin cikakkiyar ilimin addini, ga rashin fahimtar addini da rayuwa baki ɗayansa, ga rashin yi wa rayuwar kallon da ya dace a ce an masa, sannan talauci ya zo ya shiga, sai ga gaba ɗaya an taru an kwaɓe. Amma idan aka samu wannan sila, aka samu wannan dalili, to cikin ikon Allah ɗabi'a zai gyaru wacce take fita. Mun san mata da yawa wanda a wannan zamani idan ka yi magana da yawa, mun yi yawo mun bincika matan da ke bibiyan mazaje a waje, Idan ka tambaye su sai su ce ai an basu da 'ya'ya, miji ya basu da ɗawainiyar 'ya'ya, bai ɗaukan ɗawainiyar su, ita kuma ba ta da yadda za ta yi. Saboda haka dole ta yi yawo domin ta biya wa 'ya'yanta makaranta, dole ta yi yawo domin ta ba wa 'ya'yanta abinci, dole ta yi yawo domin ta biya haya. Kai dai name it, dalilai na banza da wofi. Domin talauci ba dalili ba ne na fasadi. Amma tun da irin wannan ne tunaninsu a wannan zamani, kuma sun yawaita cikin wannan harka, wa'insu daga cikin matan. To yanzu menene buƙatar mu? Shine idan Allah ya hore musu wannan, har matuƙar ba sun lalace ne saboda wani abu na daban ba, matsatsin ne kamar yadda suke faɗa, to yanzu kan ba su da dalili. Duk da cewa tun a farko ma ba su da dalili a gurin Allah. Domin idan yunwa suka ji yanzu, gabanin su ji yunwa a wannan zamani, mutanen da suka gabaje su, mutanen farko, sun ji irin wannan yunwa kuma sun yi haƙuri, domin za su iya haƙuri da yunwa amma ba za su iya haƙuri da azabar Allah ba. Amma zuwa wannan lokaci imani ya yi rauni. Mutane sun tafi akan neman duniya. To a tunaninmu wannan harka da ta fito, cikin ikon Allah, ko da mu masu kira ga mutane domin a zo a gyara ɗabi'a, a gyara hali, a gyara zamantakewa, wataƙila cikin ikon Allah, Allah zai taimaka mana ya zama mun samu soft landing gurin samun mafita. Da yawa daga cikin aurarraki da za a kawo gabanmu ya zama mun shigo cikin al'amarin na samun daidaito, sai ka ji mace tana ba ni da jari, ina wahala, bai ɗauki nauyina, bai kaza ba, ya zan yi? Amma idan suka faɗa cikin wannan harka, da ikon Allah, har matuƙar basu, ina ƙara jaddadawa, basu gurɓata tunaninsu ba, basu bari shaiɗan ya zama shine jagoransu ba, wallahi za su samu ingantacciyar rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malama, barka, barka da ƙoƙari, kuma na tabbata masu kallo su fa'idantu ƙwarai da gaske dangane da wannan amsa tambayoyi da ainihin kika yi na ainihin ɗimbin masu kallon mu, musamman ma wajen yi ma ainihin maza bayani da kuma ainihin ƙoƙari nusar da su da kuma ƙara jawo hankalinsu dangane da mahimmancin matansu su shiga su yi wannan abu. Ina ganin ya kamata jama'a mu sani cewa wannan harka na Pi zamani ne ya kawo shi, duk da ba ya riga ya gama nuna ba ne, amma ƙasashen da suka ci gaba tuntuni sun fara hada-hada da ainihin wannan. Kamar da nake faɗa ne, abubuwa da dama in suka zo a duniya a zamanance, za ka ƙasashen Afirka suna da ainihin nauyi jiki gurin yin irin wayannan abubuwa na zamani, amma daga baya kuma idan kuma suka ɗauka, to sai ka ga sun fi ma ainihin wanda suka riga mu ainihin fara shiga harkar. Idan aka yi haƙuri, wannan abubuwa zai zo ya wuce, zai zama tarihi insha Allahu rabbi, tunda an ce ne ko kana so ko baka so, Pi kam dole sai ka yi shi, tunda wani abu ne wanda yake zamani ne ya zo da shi. To muna fata mata masu sana'an ƙuli-ƙuli ne, masu sana'an ƙosai ne, masu sana'an abinci ne, masu sana'o'i da dama za su shiga wannan harka, domin idan abin ya zo ya nuna, to kun ga kun ƙara samun jarin da za ku ƙara inganta ainihin sana'o'in kenan. A madadin ita Malama Adam Salisu Umar nake cewa, a madadin ita Malama Binta, afuwan, Salisu Umar nake cewa da Allah ci gaba da ainihin sharing ɗin wannan bidiyo ɗin namu kafin ka gama kallo maka danna share da Allah. Idan kuma yau ne kake fara kallon mu a YouTube, to ka danna ainihin, zan iya cewa subscribe, saboda gaskiya muna godiya da jama'a masu subscribing ɗin channels ɗinmu, kuma suna ƙara sharing ɗin ainihin videos ɗinmu domin al'umma su fa'idantu da shi. Mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum.